Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji masha Allah, tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri ta samu sauƙi har an sallame ta daga asibiti. Jarumar Kannywood Madam Korede Bello ce ta tabbatar da haka a shafinta na sada zumunta. Idan ba a manta ba, tsohuwar jarumar fina-finan Kannywood Maryam Waziri ta gamu da haɗarin mota a jihar Kaduna yayin ta rasa ɗanta. An sanar da cewa Maryam ta rasa wasu ɓangarorin jikinta, musamman fuskanta da suka haɗa da ido da kunne. Wannan na zuwa ne bayan mummunan haɗarin mota da ya auku da ita da kuma mijinta Tijjani Babangida da kaninsa. Sanadiyyan haɗarin motan ya janyo rasa kanin mijinta mai suna Ibrahim Babangida. Nan take tuni aka yi sallan jana'izarsa. Bayan faruwar hatsarin, an kwashe Maryam da kuma mijinta Tijjani Babangida zuwa asibiti domin ba su kulawa na musamman. Bayan shafe kwanaki 2 a asibiti ne aka sanar da ɗansu mai shekara 1 ya rasu bayan samun mummunan raunuka a hatsarin. Madam Korede ta bayyana Maryam Waziri ta samu lafiya kuma tana cikin alheri. Sannan ta yi addu'a Allah ya ba waɗanda suka yi jinyanta lada. Madam Korede dai ta sanar da samun lafiyar tsohuwar jarumar Kannywood ɗin ne a ranar 30 ga watan Oktoba da gabata na 2024. Kamar yadda ta rubuta a shafinta na sada zumunta, tana cewa: "Alhamdulillah, alhamdulillah, Maryam ta samu lafiya, tana cikin alheri da jin daɗi. Allah shine abin godiya, congratulations. Waɗanda suka yi jinya, Ubangiji Allah ya ba su lada." To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.